Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhaila kashi na 7. Wata ɗaya bayan haka soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu wanda har ya fara shirin aurenta. Ba a ɗan lokaci ba aka yi auren Alhaji Ahmad da Kubra. Ta tare a gidansu na Malali inda yake zama da Safwan. Kubra ba ta da wani buri da ya wuce ta ga ta mallake Alhaji da dukiyarsa. Kullum da wannan ƙudurin take kwana take tashi da a ranta. Tunda ta ga Safwan hankalinta ya tashi saboda yadda ga Alhaji yana ji da shi sosai. Ta yi ƙudurin sai ta raba su. Ita ce kullum gidan boka amma burinta ya ƙi cika. Safwan ya riƙe ta tamkar mahaifiyarsa saboda ba ta taɓa nuna masa tsana ba ko mugunta. Tana nuna masa tsantsar so kamar ita ce ta haife shi. Wannan yasa Alhaji Ahmad ke ji da ita, sannan ga ‘yarta Salma tana tare da ita, wanda ta yi wa Alhaji bayanin cewa mutuwa mijinta yi ya bar ta da Salma. Hakan yasa Alhaji ya riƙi Salma tamkar shi ne ya haife ta. Safwan ya gama makaranta wanda ya fita ƙasar Turkish karatu, ya karanta ɓangaren banki. A can ya digiri ɗinsa da masters ɗinsa, bayan ya gama ne ya dawo gida Najeriya. Salma ta girma ta zama budurwa sosai. Ta yi digiri ɗinta akan English tana service. Dama Safwan shekara 3 ya bata. Duk inda Salma ta shiga akwai feeling da jiji da kai, tamkar wata 'yar shugaban ƙasa. Alhaji Ahmad da suke kira da Dadi ya ɗaure mata ga kuɗi da yake bata. Sun tare a sabon gidansu da ke unguwar Rimi, GRA, hakan ya ƙara wa Salma girman kai. Kwata-kwata ba ta da kamun kai, ita ce bin maza, duk ta gama sai da mutuncinta a waje. Kullum Dadi yana magana yawan fitanta a mota, amma Momi take ɗaure mata gindin yin komai. Hausawa sun ce dama da wuya barewa ta gudu ɗanta ya rarrafe. Tun dawowar Safwan Dadi ya ɗaura shi kan dukiyarsa, shi ke kula da duk wani kamfaninsa. Momi ta ji daɗin haka saboda dama da Safwan take so ta yi amfani wajen samun dukiyar Alhaji. Ta je gurin boka ya ce mata lalle ba za ta taɓa samun biyan buƙata ba sai ta haɗa auren Safwan da Salma. Momi ta jinjina abin saboda ta san Safwan ya tsani Salma saboda rashin natsuwarta. Shi yasa ba sa shiri. Haka ta bar wurin boka jiki ba ƙwari tana tunanin ta ina za ta fara. Bayan kwana 2 ta je wa Dadi da maganar tana so a haɗa Safwan da Salma a aure. Hakan shi zai sa Salma ta natsu. Dadi ya gamsu da bayaninta, ya ce ya amince zai samu limamin unguwarsu sai a saka ranar bikin. Kubura saboda murna har da matsar hawayen gulma. Dadi ya ce kar ta gaya masu sai an saka ranar biki tukunna. Ta yarda ita ma da haka. An sa bikin wata ɗaya tamkar yadda Dadi ya faɗa. Mami tana ta shirye-shirye, Dadi ya bata kuɗi ta je ta yi musu siyayyar kayan ɗaki. Sannan Dadi ya siya musu gida a unguwar Sarki mai kyau. Duk wannan abu da suke Safwan bai sani ba, amma ita Salma ta sani don Momi tana ta gyara ta da tsimata saboda Safwan ya ji zamzam. Abin haushi bata san cewa Salma ta gama sai da mutuncinta ba. Kallonta take yi kawai amma ta san me take aikatawa. Ita murna take za ta auri Safwan, dama ta jima tana mugun son sa, amma ba ƙofar da za ta gaya masa don baya bata wasa. Biki saura sati 2 Dadi ya tara su a falonsa. Ya fara bayani ya kira sunan Safwan ya ɗaga kansa sannan ya amsa. Ya kira Salma ita ma ta ɗago kai ta amsa. Na tara ku a wurin nan ba don komai ba sai dai in sanar muku da na saka ranar bikin ku wata ɗaya. Yanzu saura sati 2. Wato ina nufin na haɗa ku aure kai da ƙanwarka Salma. Safwan a gigice ya ɗago kansa idonsa cike da ƙwalla. Dadi ban gane ba, ni fa ko aure ban shirya yi ba yanzu. Kuma ni na ɗauki Salma matsayin ƙanwata. Yi min shiru, kana nufin ni ban isa na zaɓa maka mata ba ne? Kuma gani na yi tuwo na mai na, in kuma ban isa da kai ba, to kai yadda kake so. Tashi ka ban wuri. Safwan jikinsa ya yi sanyi idanunsa sun yi ja saboda damuwa. Dadi ka gafarce ni, kuma na yi biyayya gare ka, ba zan saɓa umarninka ba. Alhaji ka yi haƙuri, dama dole sai an lallashe su, dan ba lallai ba ne su amince a lokaci guda ba. Safwan tashi ka tafi abinka, ba mai maka dole, in baka so ai shi kenan. Cewar Momi. Safwan cikin rawar murya ce Momi wallahi na amince, duk yadda kuka ce zan bi. To shi kenan Allah ya maka albarka, tashi ka wuce. Ya miƙe ya fita, Dadi ya kai kallonsa ga Salma. Kefa kin amince ko? Cikin jin kunya ta munafurci ta sunkuyar da kai. Momi ta ce ai ko bata amince ba, tunda Safwan ya amince shi kenan. Da haka tashi ki tafi, Allah ya masa albarka. Dadi ya miƙa wa Momi key ɗin gidan da ya siya masu Safwan, ya ce ta bashi ya je ya duba gidan. Momi ko ta amsa key, sai da ta je gidan tebur na birnin layuka da tsubbace-tsubbacen sannan ta ba Safwan ɗin key ɗin gida. Salma tana da tsayi sannan ta yi kama da Momi, sai dai ita baƙa ce kuma tana da girman ido kaɗan, tana da gashi mai tsayi daidai gwargwado. Tana da kyau amma ba can can ba. An ɗaura auren Salma da Safwan, mutanen Maiduguri da Gombe sun zo biki. An ci an sha inda wasu daga cikin dangin Alhaji Ahmad suka dinga ƙorafin Hajiya Kubra ta zo ta yi kane-kane da dukiyar ɗan uwansu.
Saboda samun guri har da haɗa auren ‘yarta da Safwan. An yi biki an gama, mutane kowa ya watse. An kai amarya gidanta da ke unguwar Sarki, ango ya shiga ɗakin amarya. Bayan kwana 2 amarya da ango sun girgije, duk da dai bai samu amaryarsa ba a yadda wasu sabbin ango suke samu ba. Shi dai bai san harkar ba tunda ya kasa tantancewa, saboda Momi tun kan amarya ta tare take ta bata maganin da boka ya bata da kuma wanda za ta dinga sakawa Safwan a abinci. Bayan shekara ɗaya, Salma ta haifo ɗanta mai kama da Safwan. Ranar suna ci sunan Yasir, suna kiransa da Boy. Watan Yasir 5 Salma ta ɓallo da wani iskanci, kullum ita ce yawo a mota. Safwan yana mata faɗa amma ta ƙi ji. Shi kuma baya son ya kai ƙararta gida saboda yana ganin darajar Momi. Abin nata ci gaba yake, ga yawan ƙawaye da kusan kullum sai sun zo gidan. Abin ya soma yi wa Safwan yawa, sai ya yanke hukuncin ɗaukar mataki. Wata ranar Monday ya ƙi fita aiki, ya kwanciyarsa a ɗaki. Misalin ƙarfe 10:30 ya ji ihun ƙawayenta sun zo, sun iso suna ta shewa. Tabbas Salma ta san yana nan, tebur saboda ta rena shi. Suka ci gaba da hirarsu tare da shewa. Safwan bai tashi fitowa ba, sai da ya daidaita ta gama yi musu girki, sun baje shi a ƙaton tire za su ci. Sai ya fito tare da zabgegiyar bulala mai baki biyu, dama ya siya saboda su ne. Ya tsaya kim yana kallon su, ya ɓoye bulalar a bayansa. Suna ganin sa duk suka yi tsuru-tsuru don a tunaninsu bayanan kuma Salma baya nan, kuma Salma bata gaya musu yana nan ba. Safwan ya matso kusa da fuska a haɗe, sannan ya fara zubawa na farko bulalar. Aiko ba shiri ta zabura tare da sakin ihu. Kowace sai ta samu rabonta na bulala. Haka suka fita ko takalma ba su ɗauka ba. Ya je ya kira mai gadi ya sa shi ya kwashe duk takalmansu da jakunkunansu ya kai musu can wajen gate ɗin. Sannan ya koma kan Salma ya mata dukan tsiya. Kana ya je wanka ya fito cikin shirin fita. Ya amshe key ɗin motar ta ya kulle ta a gida, ya ɗauki motar ya fice gidan. Ya je ya kai motar wurin saidawa ya ba su key ɗin na motar da takardunta, ya ce a saida masa, sannan ya dawo gida. Ya same ta inda ya bar ta, ko kallon inda take bai yi ba. Ya yi shirin ofis sannan ya fita. Wannan shine sanadin da ya saka Salma take jin tsoronsa, ya kuma kafa mata takunkumin fita. Ko da ta kai ƙararsa wurin Daddy, ya dinga yi wa Safwan faɗa, Momi ma ta shiga masa ta ce ai hukuncin da ya ɗauka ya yi daidai. Haka nan ta yi haƙuri ta ci gaba da zama da shi a haka saboda sanin take masa. Dole take bin dokokinsa tunda tana son zama da shi. A haka har yaron su ya girma kusan shekara 3. Sun sa shi a makarantar boko mai haɗe da Islamiyya. Salma tana son Yasir sosai saboda mugun kamar da ya da Safwan. Yaron ga wayo da surutu. Safwan irin mazan nan ne mai kwarjini. Allah ya zuba masa diri mai kyau, dogo ne. Sannan yana da kauri, ga ƙirjinsa irin faffaɗan nan ne. Ga sumar shi lub-lub, sannan yana da haske amma ba irin hasken nan sosai ba. Idan ka kalle shi sai ka ga yana zubi da 'yan Indiya, in kuma ka ƙara kallonsa sai ya zubi da Larabawa. Kowace mace ma ta ga Safwan sai ta ji dama ya zama mijinta. 'Yan mata suna kwaɗayinsa da yawa, akwai farin jini, sai dai akwai miskilanci ga shariya, sannan akwai iya tsare gida, kuma baya son raini. Wannan ne yasa 'yan mata suke shakkarsa. Sannan Salma ta ɗaura wa kanta kishinsa, ba ta so ta ga wata mace ta raɓe sa. Dalilin da yasa kenan ta je gurin Momi ta ba ta maganin da za ta mallake shi. Wannan shine labarin asalin Safwan. Ci gaban labarin. Washe gari da asuba Momi da Salma suka shiga cikin kicin ɗin don yin abincin tarbar Daddy. Ta kuma Sahila ta tashi ta shiga gyara gidan. Misalin ƙarfe 8 sun kammala komi. Momi ta haura sama don ta shirya, Salma ma haka ta riƙe hannun boy suka haura sama don kimtsawa. A ɓangaren Safwan dama shi tuntuni ya shirya. Salima ta je ta yi wanka ta shirya cikin kayan sallarta don Momi ta ce ta yi shiga mai kyau. Shi yasa ta sanya atamfar da ya bata da bata sha jiki ba, sai ta kwanta don ta samu ta rantsa. Ƙarfe 9:15 Salma ta sauko tare da boy sun shirya tsaf. Tana sa shiga ɗakin Safwan tana shakka domin tun faɗar su na jiya bata sake ce masa komai ba. Haka ta zauna a falo ta tura boy ɗakinsa. Ya je ya shiga da sallama ya faɗa jikin Safwan. Ya riƙe shi yana masa wasa suna kwasar dariya. Har falo ana jin su. Salma duk ta damu kuma tana son su je ɗauko Daddy tare da ita, amma ta rasa ta wani hanya za ta bi don ta shawo kan Safwan. Tana cikin tunani sai gasu sun fito da sauri. Ta ce masa ina kwana. Ya amsa a daƙile. Ya sa boy ya kira masa Sahila ta ruga da gudu. Ya shiga ɗakin yana haki. Baby, abba na yana kiran ki, ki zo. Boy ba gaisuwa sai ka faɗo ɗaki da gudu, ba na hana ka yin gudu ba, kana so ka faɗi ne? Ya girgiza kai alamar a'a. Sai ta miƙe suka fito ta wuce gaban Safwan ta tsugunna ta kai da shi ya amsa fuska sake. Sahilar ko kallon inda Salma take bata yi ba, balle ta gaishe ta, kuma dama ta ɗauki aniyar ba za ta sake kula ta ba. Wannan abu ba ƙaramin haushi Salma ta ji ba, duk ta jiranta ya ɓaci kamar ta kuka, amma ta shanye.
Ya Safwan, gani, boy ya ce kana kira na. Eh, na kira ki ne dama mu gaisa, za ki iya tafiya. Ta ce to, kana ta miƙe ta samu guri gefen kafet za ta zauna. Salma ta daka mata tsawa. Ke, zo nan. Sahila ta je ta tsaya a gabanta. Don ubanki gidanku ba manya ne da zaki tsaya kina kallo na ba za ki tsugunna ba? Sahila ta ci gaba da tsayawa ƙiƙam tana kallon ta. Salma ta miƙe a fusace. ‘Yar iska, ina miki magana kina kallo na? Sahila ta ci gaba da kallon ta kuma bata ce komai ba. Salma ta tso kusa da ita. Sahila ko gezo bata yi ba. Abin ya bawa Salma mamaki, amma ta shanye don kar ta raina ta. Ni kike kallo haka saboda kin raina ni? Ta ɗaga hannu za ta mare ta. Sahila ta yi maza ta riƙe hannun ta ce, "Anti, kin yi kaɗan hannun ke kuma taɓa ni. Ni yar aiki ce amma ba baiwa ba. In ce kin buge ni kin ci riba, to yau kin yi kaɗan. Idan ba ki ƙaunar gani na a gidanku, ki sa a kore ni, ba ki rinƙa azabtar da ni ba. Muguwa azzaluma." Sai ta rufe hannun Salma sannan ta juya ta wuce ɗakinta, ta bar Salma cike da mamaki. Safwan yana ta wasa da boy, ko kallon inda take bai yi ba. Jin wani irin farin ciki yake a zuciyarsa. Bai taɓa tunanin Sahila za ta yi jarumta haka ba. Mami ta sako ta sami Salma na kukan baƙin ciki ta ce, "Lafiya kike kuka?" Ta maganar tana mai sautin samun guri ta zauna. Safwan ya gaishe ta sannan ya ce, "Mami, zan tafi airport wajen tarbar Daddy. Na ga ƙarfe 10 ta kusa." "Ok, sai kun dawo." Sai ya kama hannun boy suka fita. Salma ta tashi fu kamar guguwa ta nufi ɗakin Salim. Ta murɗe handle ɗin ɗakin, ƙofar ta ji ta a rufe. Sai ta shiga buga ƙofar tana zage-zage. "Ki buɗe ƙofar, yau sai kin bar gidan nan. Shegiya tsinanniya 'yar talaka. Yau sai na miki dukan da uwarki ba taɓa yi miki ba a duniya." Salim na jin ta ta yi banza da ita. Dama kamar ta san za ta biyo ta ɗaki. Sai ta sa wa ƙofar key ta bar shi jiki. Momi tana zaune ta zuba mata ido, da ta ga haukar nata yayi yawa. Sai ta taso tana cewa, "Wai ke miye ta miki ne? Ba na ce ki fita hanyar yarinyar nan ba? Wallahi zan saɓa miki. Mahaukaciyar banza, duk maganar da na yi miki da yake ya zama shirme ko? Matsa ɓace min da gani." Salma ta wara sama da gudu tana gunjin kuka. Momi ta bayanta tana sababi. Sahilat kam hankalinta kwance saboda tunda ta ji ƙudurin Momi akan ta san ba za ta bar gidan ba. Safwan ya isa airport, ba a ɗauki lokaci ba jirgin su Daddy ya sauka. Bayan minti 15 da saukar su, Safwan da Boy suna jikin mota suka hango Daddy yana tahowa. Boy ya ruga da gudu ya rungume Daddy yana murnar ganinsa. Daddy ya ɗaga shi sama yana masa wasa. Boy sai ƙirƙira dariya yake yi. Haka suka ƙaraso kusa da Safwan, ya rusuna ya gaishe da Daddy. Ya amsa cike da farin ciki har yana shafa kansa. Safwan ya buɗe ƙofar back seat, Daddy ya shiga, ya zauna shi daban. Ya buɗe boot ya zuba jakunan da wasu ma'aikatan gurin suka kawo. Sannan Safwan ma ya zauna mazaunin direba ya tada mota sai gida. A ɓangaren Momi kuwa, ta bi Salma zuwa ɗaki ta same ta. Ta shiga lallashinta tare da kimtsa mata wani huɗubar sheɗan. Ga wani lokaci Salma ta warware har da dariya. Ta isa jikin mirror ta ƙara yin kwalliya, suka sauko ƙasa, suka kwashi abincin da suka yi a kicin ɗin suka jera a dining. Suka ƙawata gurin ya tsaru matuƙa. Dan ka ga tsarin wurin sai ka ji sha'awar cin abincin. Suka zauna suna jiran dawowarsu. Bayan kamar minti 10 suka ji hon mai gadi na ƙoƙarin buɗe gidan. Dukansu suka fita suka tsaya suna jiran shigowarsu. Safwan ya danno kan motar cikin gidan sannan ya fakin ya fito ya buɗe wa Daddy ƙofa ya fito tare da boy. Salma ta ruga da gudu ta rungume Daddy. Momi ita kuma baki ya kasa rufuwa sai dariya take yi amma murna fal cikin ranta. Haka suka ɗunguma suka shiga falo. Daddy suna shiga ya ji kamar wani abu ya shiga jikinsa. Gaba ɗaya tunaninsa ya sauya, zuciyarsa na wani irin bugu. Duk a sanadin sallama da bai yi ba kafin shigarsa falon. Dama boka ya ce wa Momi ta san yadda za ta yi kar ta bari Daddy ya sallama in zai shiga cikin falon. Shi yasa ta tura Salma yi masa oyoyo saboda hayaniyar su ya mantar da shi yin sallamar. Bayan kowa ya samu guri ya zauna duk suka gaishe shi. Safwan ne ƙarshe ya sake gaishe da Daddy. Nan take Daddy ya ji ransa ya ɓaci ya masa mugun kallo ya soma faɗa. Don ubanka tuntuni baka san ka gaishe ni ba sai yanzu, mutumin banza kawai. Ta yadda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Faɗa yake masa kamar zai ari baki ya tsine masa. Safwan ya shiru tare da tsananin mamakin Daddy. Ɗazun a mota har hira suka yi amma me ya kawo faɗa yanzu? Momi ta ji wani daɗi a ƙasan zuciyarta. Ko shakka babu maganinta ya soma aiki. Sai ta muskuta ta ce, "Haba Alhaji, daga dawowarka za ka soma yi masa faɗa? Ka bari mana ka huta." "Ai Hajiya ki barin da shi, na ga so ma zama ɗan iska ne." Safwan ya ɗago kansa yana kallon Daddy. Idonsa ya cika da ƙwalla saboda ruɗanin da yake ciki. "Daddy, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." "Tashi ka ban guri, mutum banza kawai, sha-sha-sha." Safwan ya miƙe ya wuce ɗakinsa jiki a mace, ya shiga tunanin me ya kawo wannan sauyin. Hawaye ne yake sauka a kuncinsa ba tare da ya sani ba.
Ya sa hannun shafa fuskarsa, ya ji hawaye, sai ya rintse ido. Yana mai jin wani irin raɗaɗi a zuciyarsa. Ya shiga maimaita zagin da Daddy ya masa, wanda shi bai san ma laifin da ya aikata ba. Asali ma tun da yake Daddy bai taɓa zaginsa irin haka ba. A falo kuwa Momi cikin kisa ta ci gaba da cewa, "Alhaji, sai ka yi haƙuri da Safwan, ni ma haƙuri nake da shi wallahi. Duk ya canza hali. Kwata-kwata bai ganin girma na, yana nuna mun ni ba ni bace na haife shi ba. Lallai Safwan, wato abin da ya zama kenan, to ni ba zan ɗauka ba, don ubansa zan ci." Cewar Daddy ya miƙe a fusace ya haura sama, yana ta masifa. Momi ta juya ta kalli Salma ta yi mata sigina, suka kwashe da dariyar mugunta. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Mami ba nake muku fatan alkhairi.